In kana neman gangaren na ƙur'ani, a Afirka aka fi samun su a duniya. In ka je ko Murtaniya da ake ji da su, ai mutanen Afirka ne, ko baka san haka ba? Sudan mutanen Afirka ne, duka suna da fice a haddan ƙur'ani. Najeriya ba baya ba ne. Mai iya yiwa a Najeriya ka samu mahaddata ƙur'ani da ke Najeriya, ba ni tuna wata ƙasa a yanzu a duniya da tafi mu. Ba na tuna wata ƙasa da take da adadin mahaddata ƙur'ani kamar Najeriya, ba na tunawa. A ƙasar nan yanzu ranar muna nan akwai yaron da ya zo shekaranta ƙur'ani, ɗan Afirka ne, shekaransa 7, ya samu jinya mai tsanani, amma gabannin ya cika shekara 7 haddace ƙur'ani. Kuma haka yana jinya, bai da ƙoshin lafiya, jinya ta hana shi zama ya hadda. Kuma shekaransa 7 da haihuwa, yana haɗa shekara 7 haddace ƙur'ani. A irin waɗannan karamomin sai wuraren mu Afirka. Shi yasa mu ma wani ɓangaren muna da alkhairai da yawa, kada mu rena, mu gode Allah ta'ala a kai. So da kaga idan suka dogara da Allah ya ce inna Allah hastafaki ne dalili, to sai mu ce to ai thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina a Fatir ayata 32. Kaga ai a nan mahaddata Qur'ani mun amince Allah ya zaɓe su, suna da daraja, amma wannan bai mai da su annabawa ko manzanni ba.